بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدي لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan a cikin tarihin maulanmu Shehu Ahmad bin Muhammad Tijani radiyallahu anhu. A baya mun yi magana akan aure da rasuwar mahaifa da kuma ƙoƙari a cikin neman ilimi da ibadan maulanmu Shehu Tijani radiyallahu anhu. A nan muka tsaya. Mun yi magana akan yadda yake da ƙoƙari bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tsayawarsa akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan haka nan maulanmu Shehu Tijani radiyallahu anhu yayi ƙoƙarin fita ya haɗu da manya-manyan waliyai na zamaninsa wanda suke ya rayu da su a zamaninsa. Maulana Shehu Tijjani ya fita a lokacin yana shekara 21. A lokacin da ya fita ya zuwa ya fita duk garin da ya ji labarin wani waliyi, duk inda ya ji labarin wani waliyi, to Maulana Shehu Tijjani ya je ko ya ga sun haɗu da wannan waliyi. To a cikin haka ne Maulana Shehu Tijjani ya fita, yana tafiya, ya fara yin tafiye-tafiyensa domin haɗuwa da manyan waliyan zamani na waliyan da suke a zamaninsa domin su amfana da shi. Shi Maulana Tijjani sai dai su amfana da shi, domin suna amfana dama da shi a gaibu, a baɗini. To ya fita ne don su amfana da shi a zahiri kamar yadda suke amfana da shi a gaibu. Lokacin ba su san wani ma bai san yana amfana ma da shi ba, ko ya sani, wani ya sani, wani ba bai sani ba. Domin shi Maulana Shehu Tijjani shi shugaban waliyai ne, tun shi shugaba ne na waliyan Allah tun daga lokacin da aka halicci Annabi Adamu har zuwa lokacin da za a busa ƙaho. Duk wani waliyi na Allah, inda sunansa waliyi ne, Maulana Shehu Tijjani shine shugabansa. To saboda haka ne ya fita ya yawo ya haɗu da manya-manyan waliyan zamaninsa a lokacin, su amfana da shi kamar yadda suke amfana da shi a gaibu, a baɗini kenan. Har sai da ya haɗu da yawancin manyan waliyan na zamaninsa. Farko wanda ya fara haɗuwa da shi, Maulana Shehu Tijjani, wanda ya fara haɗuwa da shi a farko shine Sayyidi Ɗayyabu. Ya haɗu da wani waliyi sunansa a Sayyidi Ɗayyabu ɗan Muhammadu Al-Yamlahi Al-Alami sunansa kenan, Al-Yamlahi Al-Alami. Sayyidi Ɗayyabu ɗan Muhammadu Al-Yamlahi Al-Alami. A haɗuwansu da Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Shehu ya karɓi wuridinsa kuma ya nemi Shehu shi wannan ɗaya Sayyidi Ɗayyabu ɗin ya nemi Shehu radiyallahu anhu da cewa ya dinga bayar da wannan wuridin nasa. Da ya ba wa Shehu sai ya ce, to Shehu ne maka izini ka dinga ba da wannan wuridin, da inda ka haɗu da ‘yan uwa masu son wuridin nan ka ba su, ka laƙana masu, ka dinga ba da shi da wannan wuridin. Amma sai Maulana Shehu Tijjani kawai sai ya ƙyale kawai, bai dinga bai riƙa ba da wuridin ba, saboda kulawarsa, kulawan da yake da kansa. Shehu Tijjani lokacin yana kula da kansa ne, da kuma rashin samun damar cuɗanya da mutane. Saboda lokacin mutum ya shagalta da wasu abubuwa na ibada, to dole ne sai ya riƙa kaucewa mutane, ba ko ina kowane abu na mutane mutum zai dinga abin nan. To shi ma wani mutum da wannan lokacin ya kasance yana ɗan kaucewa a wajen cuɗanya da mutanen zamaninsa a wannan lokacin. Sannan kuma bai san muƙamin shi wannan shehin ba a wannan lokacin, bai san muƙamin shi bai san muƙamin su ba wannan lokacin. Shi yasa kawai sai bai yi abin nan ɗinsa ba, ya ƙyale shi kawai. Daga nan kuma sai ya haɗu da Sayyidi Ahmadu As-Saqali. Sayyidi Ahmadu As-Saqali, wani mashi sun haɗu da shi, amma sun haɗu ne a garin Fas. A garin Fas suka haɗu da Maulana Shehu Tijjani, amma bai karɓi ko shi Maulana Tijjani bai karɓi komai a wurinsa ba. Kai bai ma yi magana da shi ba, Maulana Tijjani ko magana ma bai yi da shi ba. Ganinsa kurum ya yi, ya dai gan shi sun gaisa kawai dai, da ya gan shi aka ce shi ne kaza, shi kenan kawai. Maulana Tijjani bai tsaya sun yi wani tattaunawa tare da shi ba.
Sannan Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya haɗu da Sayyidi Muhammadu ɗan Hassan Az-Zabibi Alwanjali, Al-Zabibi Alwanjali. Daga haɗuwarsu, kafin su gaisa, sai yi wa Maulana Shehu Tijjani wani irin magana. Sai ya ce da shi, ya ce da Shehu radiyallahu anhu, Kaga kuwa babu makawa, babu makawa sai ka sami matsayi mai girma, kuma sai ka kai matsayin Abul Hassani Ashazali." Abul Hassani Ashazali wani babban wali ne da aka yi a baya kafin zuwa Maulana Shehu Tijjani, ana kiransa da Abul Hassani Ashazali. To wannan wali yana ganin Shehu Tijjani ya ce babu makawa sai ka kai matsayi na Abul Hassani Ashazali. To a wannan lokacin kuma ya bashi labari abin da yake cikin zuciyarsa. Ya ka karanta Maulana Shehu Tijjani yadda lamarinsa zai kasance. Sannan ya shawarce shi, ya shawarci Maulana Shehu Tijjani da cewa ya koma Ainu Madi, a can ne zai sami abin da zai zarce sa'o'insa gaba ɗaya. A nan ne zai samu abin da zai zarce dukkan sa'o'insa waliyai, zai zama shugaban, zai samu abin da zai zama shugabansu gaba ɗaya. Kuma a can ne zai yi masa babban fatahi. A can ne za a yi masa babban fatahi. Daga nan suka yi sallama, Maulana Shehu Tijjani ya tafi, amma bai karɓi komai a wurinsa ba. Bai karɓi komai a wurin shi wannan waliyin ba. Sai kuma ya je ya haɗu da Sayyidi Ahmadu, Sayyidi Abdullahi kai. Ya haɗu da Sayyidi Abdullahi ɗan Sayyidi Al'arabi. Ya haɗu da Sayyidi Abdullahi ɗan Sayyidi Al'arabi. Shi ma dai a nan garin Fas ɗin ya haɗu da su, ya haɗu da shi. Suka yi maganganu, suka yi magana akan waɗansu al'amura da suka shafi Shehu radiyallahu anhu. Yayin da za su yi bankwana da Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, sai ya masa addu'a ta samun alherin duniya da lahira. Sai Maulana Shehu Tijjani addu'a, to Allah ya bashi alherin duniya da alherin lahira. A ƙarshe kuma ya ce da shi, Allah ya kama hannunka, Allah ya kama hannunka, Allah, sai da ya maimaita sau uku yana ce Maulana Shehu Tijjani, Allah ya kama hannunka, Allah ya kama hannunka. Shi ma bai karɓi komai a gurinsa ba. Bayan haka ne kuma sai ya karɓi ɗariƙar Ƙadiriya a dai garin Fas ɗin. Maulana Shehu Tijjani ya karɓi ɗariƙar Ƙadiriya kuma ya karanta ta a garin Fas ɗin. Haka kuma ya karɓi ɗariƙar Nasiriya. Akwai ɗariƙa Nasiriya, Maulana Shehu Tijjani ya karɓe ta a hannun Sayyidi Muhammadu Attazani. Ya karanta ta zuwa ɗan wani lokaci, sannan ya bar ta. Ya kuma karɓi ɗariƙan Siddiƙiya. Akwai ɗariƙa a Siddiƙiya. Sai Maulana Shehu Tijjani ya karɓi wannan ɗariƙa a Siddiƙiya a wurin wani wanda yake da izinin ba da ita. Wani wanda yake da izinin bayar da ita, Maulana Shehu Tijjani sai ya karɓa a hannunsa. Sannan ya yi mafarki da wanda ya kafa ta wannan ɗariƙa, shi Sayyidi Ahmadu Al-Habib, Sayyidi, shi wanda ya karɓa wannan, wanda ya kafa wannan ɗariƙa, shi ne sunansa Sayyidi Ahmadu Al-Habibu Al-Gummari As-Siddiqi. Al-Gummari Siddiqi sunansa, wanda Maulana Shehu Tijjani shi ya haɗu da shi ne bayan ya yi wafati, shi mai ɗariƙan ya yi wafati, shi Maulana Shehu Tijjani ya haɗu da shi a ruƙuya. A ruƙuya Maulana Shehu Tijjani ya haɗu da shi a mafarki. Kuma a ruƙuyan da ya haɗu da shi bayan wafatinsa ne, a cikin mafarki ya haɗu da shi. To Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu a ruƙuyan Sai kuma yake cewa da ya ganshi a ruwayin ya ciji harshensa. A hakan ya ba shi wani wuridi, ya ba shi wani wuridi wanda shi ma ya ɗan karanta shi sannan ya daina. Da ya ba shi wannan wuridin kawai da ya ɗan karanta shi wani lokaci, Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai ya daina karantawa. Sannan kuma sai ya je ya haɗu da Sayyidi Ahmadu Addawasha, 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 shi Attazi, Sayyidi Ahmadu Addawasha Attazi. Maulana Shehu Tijjani ya haɗu da shi, shi ma ya ba shi wani zikiri, kuma ya ce da shi Shehu radiyallahu anhu, ka dinga yin halwa da kaɗaitaka, ka dinga yin halwa, ka dinga kaucewa mutane. Ya ce Shehu Tijjani, ka dinga yin halwa, ka dinga kaucewa mutane. Har zuwa lokacin da Allah zai baka fatahi, lokacin da fatahin zai zo maka. Sai Maulana Shehu Tijjani, domin shi a wannan lokacin Maulana Shehu Tijjani za ka sami wani, yake faɗa wa Maulana Shehu Tijjani, kai yake ce masa za ka sami wani matsayi mai girma. Sai Shehu radiyallahu anhu ya kawo masa uzuri cewa ai shi Maulana Shehu Tijjani yake cewa shi baya son ya yi halwa, yana son Allah subhanahu wata'ala ya bashi duk abin da zai bashi, duk abin da Allah zai bashi, Allah ya bashi ba tare da yin halwa ko kaɗaicewa da mutane ba. Shi kawai da abin da Allah zai bashi a bashi ba tare da kaɗaicewa da barin mutane ba. Sai ya ce da shi, to shikenan, ka je ka dinga yin wannan zikirin ba tare da ka yi halwa ko kuma ka kaɗaice wa zuwa wani zuwa ka kaɗaice wa mutane ba. Har zuwa lokacin da za a yi maka fatahi. Shehu radiyallahu anhu ya karanta wannan zikirin zuwa wani lokaci, sannan shi ma sai ya bar shi. Zikirin da shi wannan waliyin ya bashi, ya karanta shi zuwa ɗan wani lokaci, sai ya bar shi kawai. To sannan a Maulana Shehu radiyallahu anhu daga nan sai ya koma yankin Sahara. Maulana Shehu radiyallahu anhu sai tafi zuwa yankin Sahara. Su yankin Sahara ɗin nan ya je ya zauna a garin wani gari ana ce masa Baldatul Abiyar, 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 bai Baldatul Abiyar. A nan Maulana Shehu Tijjani Abiyar, Abiyar, ko ka ce Abiyar ko ka ce Abiyar. Maulana Shehu a nan ya je ya zauna a cikin zawiyar Sayyidi Abdulkadir dan Muhammadu Al-Abiyar, Al-Abiyar, a nan ya zauna. Ya shekara 5, ya kai kimanin shekara 5 Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu a cikin wannan zawiyar yana zaune, yana bayar da karatuttuka da ilimi kuma da ibada a cikin waɗannan shekaru. A cikin waɗannan shekarun ne har sai da ya dangana Ainu Madi. Bayan wannan garin yana wannan tafiya, sai tashi tafi zuwa garin Ainu Madi saboda aiki da ibada da abin da Sayyidi Muhammadu ɗan Hassan ya bashi shawara a kai. Saboda sai ɗan Hassan lokacin da ya haɗu shi ya ba shi shawara lalle ya koma Ainu Madi, a can ne zai samu abin da zai zarce wasu o'insa waliyai. To sai ya dinga bibiyan wannan daga rayuwar da ya a wannan gari na Baladatul Abiyar har zuwa garin Ainu Madi, saboda shawaran da shi Sayyidi Muhammadu ɗan Hassan ya bashi, ya nuna da kuma irin abubuwan da ya nuna masa ta hanyar kashafi. To a nan Maulana Shehu sai ya koma zuwa Ainu Madi. To bayan zaman Maulana Shehu na Ainu Madi, ya tashi ya tafi wani gari da ake kira Tulmisana. To zaman Maulana Shehu a garin Tulmisana. Bayan haka ne sai Shehu radiyallahu anhu ya koma Tulmisana da zama, yana ta ibada Da karantar da ilimi, musamman ma ilimin hadisi da na tafsirin Ƙur'ani mai girma. Ilimin hadisi, Maulana Shehu Tijjani yana tabba da ilimin hadisi da ilimin tafsirin Alƙur'ani. Kafin zuwa ɗan wani lokaci sai mutane suka sami labari irin iliminsa. Mutane wannan ya faɗa wa wannan, wannan ai wani bawan Allah ya zo garin nan, gashi in ka je ka zo na karatun ta hadisi a wurinsa, kai ka ji hadisi sosai, ce ga kar tafsirin Ƙur'ani, yana ta bayar tafsirin Ƙur'ani. To mutane suka dinga jin labarinsa da kuma haɗuwar da ya yi da manyan waliyai na wannan zamanin nasa. Mutum ya ji labarin ga iliminsa, sai kuma ya ji labarin cewa ai bayan ilimi ma ai ya haɗu da waliyuwa ne na gari kaza, ya haɗu da waliyuwa ne na gari kaza. Ah, sai mutane suka dinga tuttulowa, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo. Sai suka ji labari na irin karamomi da alamomin fatahi da Allah ya yi wa Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, irin alamomin fatahin da suka fara bayyana tare da shi, suka dinga ji, sai mutane suka dinga kwararuwa, suka dinga kararuwa wurinsa. Tsakanin mutanen da suka dinga zuwa, kowa idan ya zo, wani ya zo ya ce, "Shehu, to ni na zo neman ilimi ne." Wani ya zaya nemi ilimi. Wani kuma ya zo ya ce, "Shehu, fatawa na zo da shi, fatawa iri kaza, iri kaza, mas'ala ta ilimi iri kaza, iri kaza." Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu zai warware wannan fatawar, zai ba da ita cikin lokaci kankani. Wani kuma zai zo, "Shehu, mun zo neman albarka ne, mu mun zo mu samu albarka kare shehu." Haka suka dinga zuwa. Wani kuma zai zo ya ce, "A shehu, mun zo neman a bamu wani wuri da za mu karanta ne." In ma a samu masu neman duniya da masu neman lahira, kowa dai ya zo. Haka suka dinga zuwa wajen Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Wani kuma zai zo ya ce, "A shehu, to ai muna so mu samu asararu, asararu." Wani idan ya zo wajen Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu so yake a bashi asararu da sauransu. Haka dai mutane suka dinga zuwa wurin Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Kuma duk wanda ya gan shi baya iya rabuwa da shi. Duk wanda ya ga Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai ya ji Allah ya sa mai wani irin soyayya tasa, yana so ya zauna tare da shi. Sai ga sun kasa rabuwa da shi Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu. A wannan lokaci kuwa duka bai wuce shekara 31 ba. Bai wuce shekara 31 Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Bai wuce shekara 31 ba. Duk a wannan ake ta mutane, wannan ya zo, wannan ayi kaza, wannan ayi kaza. Maulana Shehu Tijjani bai wuce shekara 31 ba. A nan kwatsam sai ya guje wa mutane. Sai ga mutane sun fara damunsa, wannan ya zo kaza, wannan ya zo kaza. Kawai sai ya fara guje wa mutane. Yana hana su zuwa wurinsa, yana cewa, "Ku daina zuwa wurina, ba sai kun zo ba, ku daina zuwa." Ya dinga cewa ai duk mutane ɗaya ne. Wani wuce Tijjani saboda tawadu, ka san haka lamari yake na bayan Allah, akwai tawadu da kaskantar da kai. Sai yake nuna wa mutane, "Ku daina zuwa, da ni da ku duka ɗaya ne, duka ɗaya ne, ku daina zuwa kuna cewa wannan yanzu yana neman kaza a wurina, a ku daina zuwa." Sai yake nuna masa ai mutane duka ɗaya ne, duka mutane duka ɗaya ne, ba wani wanda za a ce wannan ya fi wani falala ko wani ya fi wani amfani a wurin wani, yadda har zai yi da'awar shehuntaka. Ya ce ba za ku riƙa zuwa har mutum ya da'awar shehuntaka shi shehi ne, kuma domin shi da'awar shehuntaka mummunan abu ne kawai. Wani Shehu Tijjani sai dinga koran mutane, dinga koran mutane. Ya ce shi da'awar shehuntaka, Maulana Shehu Tijjani shi da'awar shehuntaka wani abu ne wanda kawai mutum kamar abin da aka ƙago, aka ƙago mutum ya dinga da'awar shehuntaka, ba abu ne wanda ake neman sa ba. To shi yasa yana daga cikin tawadu na Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, za ka ga duk manyan bayin Allah suna da irin wannan.
A yayin da mutane suka dinga zuwa gurin su, wani sai kaga shi jama'a ma wai yake nema a ita kaza, yana kama yana nuna shi ne jama'a ne, shi kaza, ba shi ne hadafin muradin ba. Abin da ake muradi shine ka sa jama'a ba, ka nufi Allah a cikin sha'aninka. To Maulana Shehu Tijjani sai a nan ma Maulana Shehu Tijjani ya nuna mutane tarbiyya da yadda ake kaskantar da kai. Ba wai kawai mutum ya ga ya samu mutane ya dinga kaza yana a'a, la la la. To yana daga cikin ɗabi'a na Maulana Shehu Tijjani na tawadu, kaskantar da kai. Sai ya tattara al'amuransa kaf ya koma zuwa ga Allah. Maulana Shehu Tijjani sai ya ga to abin da ya kamata yi, bari ya tattara lamarinsa gaba ɗaya ya koma zuwa ga Allah. Sai ya tattara gaba ɗaya ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ya kama ibada da zikiri da neman kusanci gare shi, ibada da zikiri, ya shagalta da ibada da zikiri da neman kusanci da Allah. Sai da ya kai shekara 5, wani mutum sai da ya kai shekara ɗaya ɗaya shekara 5 babu wanda ya san a wurin da yake. A ya samu wani guri ya keɓance, kawai ibada yake yi na Allah shekara 5. To kaga wani mutum Tijjani ya shagalta da ibada da bin Allah da azumi da tsayawa da karatun Alƙur'ani da zikiri. To wannan shi kaɗai yana nuna mutane su fahimci yanayin tsayawar Maulana Shehu Tijjani a cikin ibada da tsayawansa a cikin ilimai da karatuttuka. Saboda haka wannan ya ishe mu abun koyi, ya ishe mu abun koyi, mu tsaya mu koyi da Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu wajen ibada da yawan ambatan Allah da tsayawa a ibadar kuma. Allah ya ba mu albarkarsa, Allah ya dace da mu. A nan za mu tsaya insha Allah, a zuwa nan gaban Allah da za mu ɗora tafiyarsa zuwa aikin hajji, lokacin da ya niyyar tafiya zuwa aikin hajji.